Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin tsira, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabi mai martaba, annabi maɗaukaki, annabi wanda yake mai aminci da ni'ima a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, wannan kaset da ake na awa 500, Albidaya wan Nihaya. Kullum ina gaya muku, ana faɗa ne don godiya ga Allah. Ƙur'ani ya ce, wala in shakartum la'azidannakum. Allah ya ce idan ne muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Kuma na sha faɗa. Allah bai mana kyauta ba, bai mana aminci ba, bai mana daraja ba. Sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, amintacce ɗan amintattu, mai arziki ɗan masu arziki, bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Nabi Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa muke faɗa don godiya ga Allah. In duk duniya ta taru kaf, na taɓa gaya muku wannan abun da na faɗa rubuce yake. Da mutane gaba ɗaya za su taru tun daga farkon Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya da za a haifa, kowa ya zo wajen. Annabawa da manzanni da mala'iku na duniya da mala'ikun ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai da mala'ikun sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, duk a taru da aljanu, mu taru a gu ɗaya, a ce duk waɗannan kuttabai ne, mu ne marubuta. Duk wata takarda ta duniya da wani ganye na duniya ya zama shine wato ainihin takardar da za a yi rubutu a jikinta. Duk wani itace na duniya gabaki ɗaya, an gane, duk wani ice na duniya a tattara shi gabaki ɗaya, a ce alƙalami ne. Mutane da aljanun gaba ɗayanmu da mala'iku a ce mu ne marubuta. Duk wani ruwa na sama wanda Allah ya tanada ga su nan ba iyaka, da kogi teku-teku ta duniya gaba ɗaya Allah mai da su tawada, ya ce ku rubuta mun daraja da ƙadari na habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sai ruwan ya ƙare, tawadar ta ƙare, mu ma mun ƙare, takaddun sun ƙare, alƙalamin ya ƙare, ba mu iya faɗar darajar ƙadarin Annabi Muhammadu ba.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
A wannan ana faɗa ne don godiya ga Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma Allah ya ce da annabi, wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka.
wasallam.
To tsaya ka ji sabuwar ni'imar da Allah yi wa Annabi Muhammadu.
Haka muke.
Dama na ce akan sallah zan yi waiwayo a dan tafiya.
Na'am.
Akwai wanda suke cewa abin da ake faɗa ana zurfafawa. Ni ban ga wani zurfi a kai ba. Ba mu muka zurfafa ba. Allah shi ike faɗa, kuma idan muka faɗa ba haka ba ne, ka fito ka ce abin nan da ake gaya annabi na matsayi ƙarya ne. Shikenan sai ka ce ga yanda gaskiyar take. In kuma abin da aka gaya ma Allah ne ike gaya ma gaskiya ne, shikenan kuskuren da kai da tuntuɓe ka dawo ka gyara, wataƙila Allah ya karɓe ka. Wataƙila. In kai kuskure akan manzo Allah ba lallai Allah ya karɓe ka ba. In kai tuntuɓe akan annabi ba lallai Allah ya karɓe ka ba. In kai ta'adi akan annabi Allah ba zai karɓe ka ba. To waye kai? Eh? Da Allah tsaya ka ji. Waiwaye adon tafiya. Me aka faɗa aka ce an zurfafa ne? Sa na ce salloli guda biyar, sallah asubahi sai ka sa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Qur'ani ka sauke mata baka faɗi sunan Annabi Muhammadu ba bate ba.
Gaskiya ne.
In tayi sai a zo a ce da ni ai tayi. Annabi ne a ce a zo kiran sallah a cire sunansa, a zo iqama ana sane a cire sunansa, a zo tahiyya gaban Allah ayi a cire sunansa. Billahi allazi la ilaha illa ko annaba ne suke sallah sallah bate ba.
La ilaha.
Bare kai fara hula ba? Bare kai fara hula?
Ana lafiya.
Ce ne ɗaya. A zo sallah ta azuhur, ba ce ta biyu ba? A zo sallah azuhur, a kiran sallarta A cire sunan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
A iƙama an tsaya gaban Allah ana sane a cire sunan manzo Allah.
Na'am.
An gane? A zo tahiya inda Allah ya faɗi sunan Annabi, a cire sunan manzo Allah, a gama wannan sallar, billahi lazi ko mala'iku ne suka yi sallah Allah ba zai karɓe ta ba.
Hauka tafi.
Ba kai fara hula ba.
Na'am.
An fahimce ni?
Na'am.
Sannan a zo kan sallar la'asar, aka na faɗa. A zo kan la'asar, a kiran sallah a cire sunan Annabi. A cikin iƙama ana sana a cire sunan Annabi.
Na'am.
A zo tahiyya a cire sunan Annabi. In duk duniya ta taru gaban Allah ta yi sallah, Allah duk watsar da muzi.
Na'am.
Wannan sallar ba ta yi ba.
Hauka tafi.
Haka na ce.
Na'am.
Idan aka zo sallar magariba wacce ake yi, an gane ai.
Na'am.
An gane?
Na'am.
A kiran sallah a cire sunan annabinsa. A iƙama a gaban Allah ana sana a zara sunan annabi, a faɗi na Allah, a tsarkake Allah, a kaɗaita Allah, a girmama Allah a ciki. An gane? A zo tahiyya a ƙi faɗin sunan annabi, a girmama Allah, a kama sunan Allah a tahiyya a bakin sunan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In an yi sallah, sallar ba ta ba.
La ilaha.
In kuma ta yi a kan nasin da ya ce ta yi, ga shi dai an faɗi Allah, an faɗi Allah, na ce ba ta ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai an sa wannan bawan nasa.
Na'am.
Sallallahu.
Idan sallar insha'i aka zo za a yi, kiran sallah aka cire sunan Annabi, a iƙama ana sane aka cire sunan Annabi, a tahiyyar sallah aka cire sunan manzo Allah, aka kama sunan Allah a bakin sunan Annabi, a ce la ilaha illallah, ko a ce Allahu akbar, ko a ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar.
Sallallahu.
Manyan sunaye ne na Allah.
Na'am.
Amma a sallar ba sunan Annabi, sallar ba ta yi ba, ko annaba ne suka yi ta.
Hauka tafi.
Ba kai ma farhul ba ta kai ake ba.
Na'am.
Ta masu matsayi a ce ba annaba ba ne, to na rantse da Allah sallar ba ta yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To me abin zurfafa a ciki? In ta yi sai a ce ta yi a kan nasi.
Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Ni na san sai da shi za a yi sallah.
Dole.
Na'am.
An gane? Kuma na zo na ce in bai tsara wa yanda za a yi wa Allah sallar ba, ita ma ba ta ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
A zo asuba a ce annabi ba sa hannunsa a tsare-tsaren sallar, ba shi tsara Allah sallar ba, ba te ba.
La ilaha illallah.
A zuhur ba shi ya tsara ta ba, ba te ba.
La ilaha.
La'asar ba shi ya tsara ta ba, ba te ba. Bagariba ba annabi ne ya sa mata hannu ba, ba te ba.
La ilaha.
Na'am.
Insha'i ba shi sa mata hannu ba, ba te ba.
La ilaha illallah.
Na'am.
Me wani abun ɓoyewa?
Ƙara lafiya.
In ta yi sai ka ce a ta yi, ko ya faɗa ko ya faɗa ba, sai in ce ƙarya ne.
Allah ya ji ɗan yaya.
Yi magana ne magana.
La ilaha.
Ta ina ta yi?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Na.
Ba na sha faɗa ba?
Na'am.
Na'am.
Wannan ba tsare-tsarenta a cikin Alkur'ani, annabi ne ya tsara, tana jikin ƙirjin Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Sallallahu alaihi.
Kuma abin da ya tsaro ɗin nan shi za a yi.
Dole.
Ba dole shi za a yi ba.
Dole.
Dole wallahi.
Ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
Na gaya muku.
Na'am.
Waiwaye zan adan tafiya.
Hauka tafi.
Watan Ramadan da ake azumi a cikinsa.
Na'am Shehu.
Na faɗa na ce a cikin Ƙur'ani tun daga alif lamim zuwa sadaqallahul azim shine farkon Ƙur'ani da ƙarshensa.
Na'am.
Ba inda Allah ya ce ai watan azumin Ramadan kwana 30 ko 30 ba ɗaya, inda akwai ina fatawa.
Na'am.
Hauka tafi.
Waye tsara wa Allah? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wallahi haka ake, kuma sai kayi.
Dole.
Allah ƙara abun faɗa.
Amin, ka gane?
Na'am.
Na'am shi.
She ne mun guda biyu.
Na'am.
Biyu.
An gane?
Na'am.
Na'am.
Ba a sallar juma'a,
Ana yi.
Ana
Ana yi.
to wannan ya tsara ta Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kuma sai an faɗi maganarsa sannan sallar juma'a za ta yi.
Dole.
Dole.
To ba mun bari aka yi ba?
Na'am.
Wa aka yi mun barin?
Gaskiya ne.
Manzon Allah.
Manzon Allah.
Ba manzo Allah kai ba?
Na'am.
Shi ne.
Da ya hau ya tsaya a tsaye huɗubar, ya zauna, ya miƙe ya huɗubar, yana ƙarewa aka tada sallah.
Na'am. Ya Rasulullah. Sallallahu.
Kai ka zo ka canja ta kai kallo.
Na.
Waye kai?
Babu.
Hauka tafi.
Ko za ka iya?
Ina.
Na.
Kuma a cikin sallar a huɗubar juma'ar sai ka faɗi Allah, ka faɗi annabi, sannan kai wa annabi salati. Duk sallar juma'ar da liman ya hau bai manzon Allah salati ba, ƙarya ce, ba te ba.
Gaskiya.
Ba te ba.
In kuma isa ai juma'a ma.
Hauka tafi.
Ai juma'ar a gama ba a yi masa salatin ba.
La ilaha.
Na'am.
Ai juma'a a gama ba a faɗi sunnar annabi a gun ba.
Na'am.
Sallallahu.
Ta yi ko ba te ba?
Na.
Ba te ba.
To wannan annabin da yake tsara Allah, wai na ce to ba shi ke tsara ba?
Na'am. Haka yake shi.
Allah ƙara abun faɗa.
Ba Allah ne ba dama ya tsara masa ba?
Ke haka yake.
Na'am.
Duk abin da zaka motsa ba sai magana akai ba?
Na'am.
Haka yake.
Ce ne mun uku.
Na'am.
An gane?
Na'am Shehu.
To tsaya nan.
Na'am.
Kaga wa'annan su ne wanda ake yin sa akai akai.
Na'am. Gaskiya.
Ko ba su ba ne?
Na'am.
To wallahi idan annabi ya sa hannu ba ba za su yi ba. An gane?
Na'am.
Sannan ka ɗauki, na taɓa gaya muku, wani mutum yake cewa ai ba na ce haka ne mana.
Na'am. La ilaha illallah.
Na ce tun da ake a duniya ba a taɓa yin wani annabi in yau fati sallar gawa ba.
Na'am. Gaskiya.
Na ce idan an yi masa ayin bayani tun daga Adam ake mutuwa har zuwa kan annabi Isa, ba annaba kenan, haka al'ummansu ba a yi wa annabi ma bare al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma annabi Muhammadu da ya tumbatsa saboda san al'ummarsa sai ce ya rabbi mu nema sallah.
Sallallahu alaihi Manzan Allah. Ya Rasul.
Ka ji maganan nan, annabi annabi ne,
La ilaha
Na'am.
ɗan gatan Allah, rasulillahi,
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
yardajjen Allah, ɗan fada Allahu, mai faɗa Allah magana Allah ya ji maganas.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tashi kaɗai manzo Allah ya ce ya rabbi mu nema sallah, idan ɗayan mu yau fati ma yi ma sallah.
Sallallahu alaihi
Ka ji maganan nan, ba a taɓa yin ta ba a duniya ka mutu a sa ka a gaba a yi ma sallah.
La ilaha.
Amma da annabi itin batsa zai roƙi Allah dan ai mana afuwa saboda kabari duhu ne da shi, sallah ita ke haskaka shi.
Na'am.
Sai ya ce habibi a yi. Sai ce ya rabbi ya za a yi? Ai na taɓa gaya muku yaya za a yi sallar.
Na'am shi.
Sai annabi Allah ya annabi ce muna tsaya gabanka mai fatiya mai sura mai ruku'i mu tamiya za a yi.
La ilaha
Sai an Allah ya ce da shi tsaro. Shi sa ba tsarin ta a Qur'ani.
Na'am.
Wannan sallar gawa da kaji ana maganar nan, annabi ne ya tsara ta, kuma wallahi dole haka za a yi.
Dole.
Ko ka mutu ka ce ka yi ma sallar saboda annabi ne ya tsaro.
Ina. Na'am.
To ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Annabi ce ya rabbi mu ajiye shi a gabanmu kamar inda muke sa ka a gaba.
Sallallahu
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai annabi annabi ba duk kai ba manzon Allah.
Ya Rasul. Sallallahu
Sai ya ce habibi ku ajiye ku sa shi a gaba.
alaihi wasallam.
Ya rabbi zan karanta in mun sa shi a gaba?
Manzan Allah.
Sai Allah ya ce tsaro. Sai ce ya rabbi kamar yaya? Sai ya ce Allah ya ce mu mun ce a karanta Fatiha da sura, kai kuma tsaro abin da kake so a karanta ba a Qur'ani ba, kai ka tsara naka. Kai annabi wasa ne?
Ina. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ya rabbi mu ce Allahumma agafiru, ce shikenan na karɓa.
La ilaha illallah. La ilaha.
Warhamu ice na karɓa. Wa afa ice na karɓa. Ka fahimci karatun nan fa.
Manzan Allah.
Shi annabi ne ya kirkiro sallar gawar, ya kirkiro karatun sallar gawar.
Manzan Allah.
Wannan annabin wasa ne?
Fauka
Ba ka cewa to me zurfafa a nan?
Babu.
In zurfafa ne kakka yi. In ka mutu ka ce ni in na mutu
Allah ya ƙara abun faɗa.
ka ce ka ai maka.
Na'am Shehu.
To ka ji maganan nan fa. Sannan annabi kuma roƙon Allah, ya rabbi mutum nawa ne za mu tsaya a gabanka ka ba mu ceto? Allah sai ce kai ɗaya ma ka isa. Sai ce in ba ne fa? Sai ce al'umma ta 40 ta tsaya. Allah ya ce ta tsaya. In sun tsaya su 40 ba za su gama sallar ba sai na ba su ceton wannan bawan nawa saboda kai.
Annabi Muhammad
Shi annabi ya ce mun tsaya mu nawa ne? Allah ce kai kadai ka isa.
sallallahu
Ka ɗauke kowa. To kawo mutanen duniya.
Na'am.
alaihi
Ana maganar mutum 40, shi kuma annabi ya mutanen duniya farko da ƙarshe.
Dan Allah.
Ya fi al'ummar sama da ta ƙasa gaba ɗaya.
Dan Allah.
Mu ko aka ce mutum 40 annabi ya roƙa, Allah ce za mu bayar.
Na'am.
Waye roƙi ado? Annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganar nan. Ya ce in an tashi ma gawa in za a sa ta a gaba, idan namiji ne ka tsaya ka faɗarsa, idan mace ce ka tsaya tsakiyarta. Ka san kuma ya tsare ke fa. Yanzu ne da an je kawai mutum ya tsaya da inda ya ga dama. Wallahi ko sai ka tsaya da, amma a tsare yake a hadisin annabi.
Sallallahu
In namiji ne daidai ka faɗarsa, in mata aure ce ko mace ce haka ta rasu sai ka tsakiyarta ake tsaya. Kuma kai liman ka sa mayafi ka ɗan rufe inda kowa ba zai gano ta ba sai kai kaɗai. Haka aka ce liman yayi. Ko da ba maganar nan muke ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Amma tunda annabi ya karantar, ai magana ta ƙare.
Na'am.
To dan Allah dan annabi ka ji, in an zo sa mutum a kabari me ake cewa? Bismillahi ala millatir rasulihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A faɗi sunan Allah, a faɗi sunan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In ka ga ba wannan ba mai sa bai san komai ba.
Gaskiya ne.
Da ka zo za ka sa mamaci a kabari sai ka ce bismillahi ala millatir rasulihi. Mun fara da sunan Allah akan addinin annabinsa. Akan addinin annabinsa.
Sallallahu
Muhammad.
Sallallahu
Kai annabi ba su ne masu addinin ba?
Gaskiya ne.
Nasu ne.
Dan Allah ka ji maganan nan.
Na'am.
Manzan Allah.
Annabi bai mana ba?
Ya mana komai.
Ya mana wallahi.
To me ne zurfafawa? Ka san ni mutum ya gaya magana irin sai ta yawo a kaina.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ai ana zato me na zurfa Allah ne yake bashi.
Allah ya
Kuma abin da aka faɗa an ba haka ba ne sai ka fito ka ce ba haka ba ne.
Da ƙara abun faɗa.
Ka ji wannan ko?
Na'am.
A sallah ake wannan maganar. Akwai sallar ƙiyamar laili.
Annabi shi kadai ike yi, kuma ice duk wani mumini ma yayi. Qiyamul layl, ka tsaya gaban Allah tsakar dare kai sallah. An gane? To Annabi Muhammad shi ba annabin da yake tsayuwar dare da irin wannan sallar sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi kadai Allah iya da ya kirkiro ta kuma ike yin ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya ce ka tsaya kai ƙoƙari cikin dare, sai dan kankani za ka rage. Annabi ne ta sai ya tsaye daren gaba ɗaya.
Kaji masu
Sai da Allah ce ba ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba mu saukan ma da Qur'an dan ka wahala ba, ka je kai bacci.
Ya Rasulullah.
Ka ji fa Allah ne yake cewa ibadar ta aje ai bacci.
Ya Rasulullah.
Awo Allah, inna Allah ta'ala ya ballu ta taballu. Allah baya kosa sai kun kosa, amma akan annabi Allah ya ce tafi kai bacci.
Ka tafi.
Wa malam Annabi Muhammadu rama Allah, afuwa Allah, gafara Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ne yake bashi darajas. An zo Makka, Madina kai, an cika gari ya bushe, haka zo aka ce a Rasulallah ya zauna, za a yi abin nan. Ce a Rasulallah sallah za a yi. Aka ce a Rasulallah wallahi gari ya bushe, a ruwa, bakin Allah taimaka mana da ruwa, sallah fa za a yi. Annabi da ya tashi mayafinsa na nan sai ya dawo da shi nan, na nan iya fashi a nan. Haka hadisin Buhari zo da Muslim. Iya fa nan ikoma nan. Wai ashe wannan abun da annabi yana nufin Allah a canja mana farin nan a kawo mana ruwa.
Annabi Muhammad.
Shi Allah ya san juya mayafin da annabi ya akan haka ne.
Sallallahu alaihi
Ya ji ba ishara ya, amma Allah ya ce mun gani ko mun san abin da kake nufi.
Ya Rasulullah.
Kai annabi yayi. Haba malam. Ka ji ba mayafi kawai juya, Allah ya ce mun gani ko mun san abin da kake nufi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi lazi ba a gama sallah ba sai da kowa ya jiki.
La ilaha illallah.
Sai iska. Sai tsawa.
Manzon Allah.
Rugugugugu sai ya sai walƙiya wal wal sai gudu radadadadadad. Haba malam, take ike gaya Allah, take Allah yake yin abu.
Manzon Allah.
Ba nasu ba ne?
Na'am.
To kuma har ka zo kana to me na zurfawa? In wannan abun ba ai ba sai ka fito ka ce ba ai ba.
Gaskiya ne.
In an yi ka gani na gani, ni na faɗa kai kai gum. To shine laifin na saboda Allah.
La ƙara abun faɗa. Gaskiya ne.
Kuma akwai lokacin da aka zo za a roƙon ruwan, annabi yana zaune, aka zo aka cika a gabansa, ka ce Rasulullahi wallahi gonaki duk sun bushe. Ya ce to me kuke so a yi? Ce Rasulullahi so muke ai mana dan a roƙi Allah ya ba da ruwa kamar yadda kai ran nan. Sai annabi ce to ina wannan ba ni suna Aliyu. Yace ya Rasulullahi, ya ce ce ne a bani mayafi a gida. Sai ga Jibrilu, Allah ce ba sai ka sa mayafi ba, kawai ka ce ai ruwan za a yi.
Annabi Muhammad.
Ba sai ka sa mayafi ba, Allah ya ce ka ce ai ruwan.
Ko ka tafi.
Sai annabi ce to duk ku gyaggyara kayanku, ku gyaggyara kayanku.
La ilaha La ilaha.
Ka san shi Allah, Allah wani iri ne.
Gaskiya ne.
Allah baya zalunci, Annabi Muhammadu baya zalunci.
Na'am.
Manzon Allah.
Ka ji maganan nan fa, dan Allah ka ji. Ku gyaggyara kayanku, kowa ije gyara kayansa. Mai dan abinci a waje ya kau da shi. Ka san har yanzu haka Allah yake, in zai muku ruwa sai ya taso muku da iska da hadari. Ku ɗeba kayanku, ku ɗebe. Ba wannan iskar da girgizan ba su suke ruwan ba. Su alama ce, ruwan daban Allah yake kashi. Ai Qur'ani sai ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, haka Qur'ani ce muna saukar muku da ruwa daga sama mai tsarki.
Dawuda.
Girgije kuma shi ke ɗaukar ruwan, shi alama ne ga ni nan na taho ku ɗeba kayan ku. Allah baya zalunci.
Na'am.
Kar masu kamar yanzu misali ka je kasuwa, wani ya baza shinkafa, ka gane? Wani ka baza na gwanjo, ka fahimci wannan, wani ka kowa da abin da ya baza ma. In haddarin ya taso, in ka bari kayan ka ya jike, wa ya jika ma?
Allah.
Kai ka jika kanka. Allah ya baka ishara. La lazi annabi da ya ce ku gyara kayan ku, kuma Jibril ce ba sai ka ɗauko mayafin ba. Annabi haka yi da hannunsa. Haka haka haka. Ai annabi yana yin haka, haba malam. Sai ruwa radadadadadada. Kankace mai ko ina Madina ta ɗauye banya.
Eh mana.
To yanzu masu irin wannan kayan Allah nasu ne.
Manzon Allah.
Ya ɗau kayan Allah ya bayar sai annabi. Ya ce da Allah a yi, Allah ya yi.
Eh mana.
Ya ce Allah a bari, Allah ya bari.
Gaskiya ne.
Sai manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ba baka san annabi an gama da kai.
Gaskiya ne.
To me kuma kake nema a gaya maka dangane da annabi? Aka yi na zurfafawa. Duk wannan abun mun gani an yi shi ƙarara.
Gaskiya.
Ba ai shi ba.
Ga wuta.
Gaskiya ne.
Duk abin da za ka yi wa Allah riƙe annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi tawassali da annabi, Allah ya biya ba buƙata. An gane? Na gaya muku Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu sabon annabi ne.
Amin.
Sallallahu.
Wallahi tallahi an zauna ana cewa ai ruwa ya ɗauke, Umar kamata ya a roƙon ruwa, kawai sai ga Abbas ya zo amman annabi.
La ilaha illallah.
Buhari ya rawaito hadisin. Ka sani ina gaya muku ne dan su da suke cewa babu tawassalin.
Gaskiya ne.
A gaya musu gafa karatun inda yake.
La ƙara lafiya.
Ƙarshen mu'amala me yayi? Sa Umar kalli Umar an bashi aljanna. Amma i kalli Abbas ya ce ya rabi saboda amman annabi gashi Allah ya ba mu ruwa.
La ilaha
Illahi allazi ba a yi minti 10 ba ruwan ya balle gari.
Dan Muhammad.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Amman annabi gashi dan shi ai mana ruwa aka yi ruwan. Magana bata kare ba.
Ta kare.
To me ne zurfa ba?
Babu.
Ai abu ne ka sani na sani fa.
La ilaha.
Ko ba haka ba? Ni daga baya ma nake bayani. Kai ka riga ni sani ta ɗauro. To ta ɗauro ka haife ni ma.
Na'am.
Kuma ka zo kana maganganu kana ana zurfawa aka me aka yi ma akan annabi na zurfafawa.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Duk wata nafila da ka sani ta sallah da kake yi, wanne ya faɗe ta aiwa Allah annabi Muhammadu ne.
Shi kadai ne.
Ya ce idan aka yi kiran sallah a zuhur, ya ce ka tura Allah raka'a biyu ko raka'a huɗu.
La ilaha illallah.
Bayan ta ma ka yi biyu ko huɗu.
Na'am.
Annabi ne ya faɗa, ba Ƙur'anin ne ce in kun yi azhar ku yi mun sallah ba.
Na'am.
Annabi ne ce Allah yana so ku yi.
La ilaha illallah.
Ku tanade ta.
Sallallahu alaihi manzon Allah.
In an yi la'asar ice ku yi nafila.
Ya Rasulullah.
Magariba ya ce ku yi mata nafila.
Ya Rasulullah.
In sha ma ya ce ku yi nafila.
Ya Rasulullah.
Mai ƙoƙari ya tashi cikin dare masu gana da Allah.
La ilaha.
Wa ya gaya ma? Manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo ya sallar duha. Annabi ne ya ƙirƙiro ta.
Gaskiya ne.
Allah har irin tsaye da wannan lokacin. Annabi ya shiga ɗakin Aisha ya ce ke Aisha ba ni buta, ta bashi ya alwala sai sallah raka'a biyu.
La ilaha.
To yanzu kaga misali idan mutum ya ɗauki farkon hadisin Madina sai ya ce ma annabi bai taɓa yin duha ba. An gane? Saboda akwai hadisi a farko annabi ya taɓa sallar duha ba, amma da aka ɗan fara yan tafiya annabi ce ba ni buta, aka bashi yayi alwala sallah raka'a biyu.
Gaskiya ne.
Wata rana ya sallah raka'a huɗu, wata rana raka'a shida, wata rana ya takwas. To ya zaka da su?
Dan Muhammad.
La ilaha illallah.
Kuma duk duha ne.
Na'am.
Ice ma a cikin aljanna akwai wani gida sunansa gidan duha, ba mai shiga sai mai sallar walaha.
La ilaha. La ilaha illallah.
Yasa duk tsofi suna yi
Gaskiya ne wallahi.
Allah ya saka.
da masu wayo.
Allah ya ƙara
Allah masu wayo su suke sallar duha
Ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Allah ya ƙara abubuwa.
ƙarfe 9 zuwa 10. Kan rana ta take kuma sannan hantsi ya fita. Ba shine duha ba? Lokacin da za ka taɓa tsakoyi ka ji sun yi ɗumi, shi ake nufi duha. Safiya kenan.
Na'am.
Ba a yi mai rabo sai ya yi.
Ana yi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yawanci duk tsofaffi kasan abin da ya sa sallan mata in suka fara girma suka ga sun to mutuwa sun fi kowa iya ibada su mata.
Allah ya saka. Allah ya ƙara lafiya.
To kuma sallah ce ta masu wayo.
Gaskiya ne.
An gane? Annabi ne ya kirkiro ce aiwa Allah. Dan uwa kai da kake tunanin cewar za a yi kaza za a yi kaza, to Allah ne ya ce ai masa, annabi ne ya ce ai masa.
Shikenan.
Ba a yi?
Ana yi.
To dan Allah dan annabi me abin zurfawa ana?
Babu.
In baka gani ba to gashi an gaya ma je ka duba.
Gaskiya ne.
In kuma ka je ka duba ka gani sai ka ce eh haka ne ga wajen nan.
Shikenan.
Ba zurfafawa akai ba.
Gaskiya ne.
Inda annabin ya faɗa haka karatun yake.
Saka da alkhairi.
An gane?
Na'am.
Na taɓa gaya muku.
Ka tafi.
Ba wani annabi a duniya ko mursali da Allah iya da babbar sallah ba ma a bai babbar sallah ba bare to ba sai an bashi zai yi ba.
Yawwa. Gaskiya.
Ba bashi duha ba, ba a bashi fidiri ba.
Na'am.
Sallah babbar sallah da karama Allah ya ɓoye su ce ta bibi Rasulullahi.
Sallallahu.
Shi kadai aka bewa.
Yawa.
Ba annabin da ya taɓa tara mutane ya zo idin babbar sallah ko ta karama.
Allah wane shi.
Babu.
Ko layya da ake cewa an yi kaza a Ibrahim ka gane shi wannan wani abu ne faru a kansa.
Na'am.
Na taɓa gaya muku a karatun baya.
Na'am.
Shanu 40,000 yanka. 40,000 Annabi Ibrahim.
La ilaha. Manya.
A ganin anbiya kenan mafi wadatuwar annabawa.
La
Sai jama'a to Annabi Ibrahim duk kayan ke shanu ice wallahi da Allah ma ɗayi ban sai na yanka ɗan.
ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ka ji haka ya faɗa.
Na'am.
Sai aka ba Isma'ila.
Tauba.
Ya zama duk duniya bai da ɗa sai annabi Isma'il shi ɗansa na fari. Yana tsananin son ɗan.
La ilaha illallah.
Ba shi kenan ba. Sai ga Jibril ya zo.
Lafiya.
Allah ya ce ka ce in yi maka ɗa za ka yanka ya baka yanka shi ba.
Allah saka da alkhairi.
Ya baka yanka ba. Annabi Ibrahim ya tsaya ina tunani ce ah ma ba na yanka dabbobi na ba.
Allah saka.
Amma ya ce da Allah zai ban ɗa ma da na yanka to ga ɗan an baka.
La ƙara abun faɗa.
To.
Wannan abun da ya shi matsayinsa na annabi kamar bakance, da Allah zai ban ɗan da na yanka, to ga ɗan.
Hauka tafi.
Ka san shi bakance idan mutum yayi, Allah ina biyan buƙata, amma fa in baka biya shi ba sai ya kama ka. Yanzu kamar kai ka ce Allah idan ka bani kayan da zan yi su kayan sauti da sunan da shekara ɗaya, Allah sai ne azumi 30.
La ilaha illallah.
Zai baka, amma sai kai azumin nan. In baka yi ba wallahi sai ya kama ka, sai ya damƙe ka.
La ilaha La ilaha.
To shine bakance.
Na'am.
Allah in kai mun abu kaza Allah zan ma kaza, to zai yi.
Na'am. Allah ya ka bincike.
Haka Annabi Ibrahim yayi. To shine fa ake kiran ranar tarwiyya, ranar tunanin Annabi Ibrahim, wai in yanka ɗan nan daga Allah ne ko daga shedan ne?
Na'am.
Izo yana ta tunani ba shi kadai. Allah ya jefa ma wannan karatun, ya tsaya iwayi gari Arfa, shi ne aka je tsayuwa Arfa da ake.
Na'am. Na'am.
To shine ranar sanin Annabi Ibrahim yanka ɗan daga Allah ne.
La ilaha.
Kawai sai Allah ya sanar da shi cewa ka yanka shi daga ni ne, mu muka ce ka yanka.
La ilaha illallah. Dole.
To ka ji dalili.
Na'am.
Kaga shi ma ai ba laye ce irin wannan wacce ake tunani ba, tunda baran sallah ba ne, baran sallah karaba ba ne ko ba sallah, a jarrabar sa aka yi a ga zai yi ko ba zai ba.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
Ba jarraba bace shi ba, ba a san saye abun ba fa.
Na'am.
To ai ba a san saye ba, lai ba a san ka kake ba,
Hauka tafi.
Na'am.
kana munna ma kana yanka, to shi a bacin rai akai.
Lafiya.
To ɗanka da kake takama baya son kowa a duniya kamar Annabi Isma'il, aka ce yanka.
Gaskiya ne. Na'am.
Kawai zo ya ce kai Isma'il ɗauko igiya, ɗauko igiya da wuka.
La ilaha illallah.
Annabi Isma'il ya ɗauko igiya da wuka. Baba me zaka yi? Ce rago za mu yanka. To kuma matsayinsa na annabi in yi magana ba zai karya ba, Allah zai cika wannan maganar.
Na'am.
Na gaya muku shi ne ya gangaro da ɗan nasu hanyar Mina. Har wani malami ke cewa an ce ba a jifan shaitan, mutane ku rinka ƙaryata annabi, kuna ƙaryata manzon Allah,
Hauka tafi.
Ya tsare mu.
ba ku da hujja.
Na'am.
Ni na gaya ma wannan karatun, ka duba Qissasul Anbiya'i, ka duba Durratun Nasihina, su ba littattafai ba ne?
Na'am. Na'am. Na'am.
A'a, gashi a rubuce.
Na'am.
Kawai mutum sai ya zo ya abun nan.
La ilaha illallah.
Ba mutane su rinka kansu adalci ma, dan wallahi rashin mutum yau kansa adalci ko shine yake faɗa musiba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka sani ba ka ƙaryata Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Wannan shifan shaidan da ake, a'a, ya mun ga abu a rubuce ka ce mana ƙarya ne?
Allah ƙara sutura. La ilaha illallah.
Kai waye kai annabi faɗi abu ka ce ba haka ba ne?
Na'am.
Yanzu ba gaskiya ba ne ake yi.
Gaskiya ne.
Eh, to tun daga zamanin Annabi Ibrahim Halilur Rahman sun to da ɗansu, sai ga shaidan yana zuwa, sai tara Ibrahim ce kai ya Ibrahim me zaka yanka ne? Ce menene? Sai ce ɗanka fa zaka yanka.
Tauba.
Yanzu kawai ka yanka ɗanka? Ice a to Allah ne ya sa ni. Ce Allah ne ya ce ka yanka ɗanka? Ice shi ne.
Yawwa.
Sai ya ce ka rabu da ni sai na abin da Allah ya umarci. Sai ya koma gun Isma'il. Isma'il ki waiwaya, sai ya ɗau tsakuwa ya jefi Isma'il, sai ya tsaya. Sai ce ka san abin da babanka zai yanka? Ice eh rago ne. Ya ce kai ne ragon. Sai ce to idan in ni ne ragon, ba izinin kan babana ba ne, a izinin Allahu ne wanda ya halicce shi.
Gaskiya ne.
Ya ƙirƙire shi babu shi, ni babu ni, ya ƙirƙire ni ya bai babana.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Satajiruni insha Allahu minas sabirina.
La ilaha illallah.
Ice in Allah da ubana zai samu mai haƙuri.
Alhamdulillah.
Sataji duniya. Ice zai same ni insha Allah minas sabirina.
La ilaha illallah.
Ba Allah ne ya faɗa Qur'ani ba?
Na'am.
Aka bai manzo Allah labari.
Na'am.
Annabi Isma'il ce baba za ka sami haƙuri insha Allah kan ka yanka. Kawai sai koma ta baya. Sai kuma jan rigar Annabi Isma'il. Ya ce kakke da ba. Duk taku ɗaya sai ya ɗau tsakuwa ɗaya Annabi Isma'il sai da haɗa bakwai. Yajo ya ce kai shaiɗan ne ko za ka hana na mu ubana? Ko ce sai ya jefa masa.
Na'am.
Da ya jefa masa sai shaiɗan ya ɓuya sai ta same shi. Sai ya ɓuya jikin wani kututture. Sai Allah ya ce Jibrilu sa shaida a gun.
La ilaha illallah.
Aka sa shaida a gun. Sai da ya jefa masa tsakuwa bakwai.
Na'am.
Da aka zo sai aka ce da Annabi Muhammad to nan gun nan shaiɗan ya laɓe a jefi gun ko tsakuwa gun ta shiga ka same shi a gun yake.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Kuma kai ka zo ka ce wai waye ce ai babu, kawai ka karyata annabi, baka san karyata manzon Allah karyata Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya ce annabi ya ce bai ce ba, ko annabi ya ce ya karyata annabi, i zauni mazauninsa a wuta Allah guda bakwai. Kuma ka zo ka rinka maganganu malam mutane kawai Su rasa ma abin da za su yi sai hanyar manzon Allah. Ina kai ina wannan karatun?
Na'am.
Ga littattafai tun kan haifi kakan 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 ka.
La
Billahi lazi littattafan suke. Kai fa yanzu ka zo ban an ce kai me hujjarka da ka zo yanzu, me zaka ce?
Babu.
Wayancan littattafan sun shekara ɗaruruwa.
ilaha.
Mutum ya rinƙa kansa ma hisabi.
Na'am.
Duk wanda zaka ga zo magana fa na yanzu ne fa.
Gaskiya.
Kai ba talifi kai ba. Masu talifi na shekara 500, 400 sun gama lafiya, sun yi abinsu. Ka zo ka ce ƙarya suke yi. To ba su ka ƙaryata ba. Annabi ne ya faɗa, Allah ya faɗa, Jibril ya faɗa, Annabi Ibrahim ya faɗa, Isma'il ya faɗa.
Na'am.
Lafiya.
Wa billahi allazi na gani ma a Durratun Nasihina.
Lafiya ka miki ce.
Mutum ne ya ɗauki tsakuwa bakwai.
Na'am.
Ya ɗau ta farko ce Allah ka shaida, mala'iku ku shaida, ba na son shaidan, zan jefe shi, sai ya jefa ɗaya. Sai da ya jefa guda bakwai. Na gaya ma ka duba Durratun Nasihina.
Lafiya ka miki.
Na'am.
An gane? Sai da ya jefa bakwai. Annabi Muhammadu ya ce sai ran alkiyama wannan mutum zai zo kaf bai da wani aiki guda ɗaya da Allah ya karɓa sai jifan shaidan.
La ilaha illallah.
Za a ce a kai shi wuta ta farko, sai dutsen ya fito ya ce ya rabbi, ya ce ka shaida kuma kafi ni sani ni dutse. Mala'iku ku shaida baya son shaidan. Allah ka ce shaidan ba ka son sa, baya son ka. Wannan bawa baya so, saboda haka wannan dutsen sai ya kumbura bakin wutar lazza'i haka ba inda za a sa shi. Sai Allah ya ce da mala'iku to ya sha wannan, kai shi wuta ta biyu.
Alhamdulillah.
Sai an kai wuta ta bakwai, dutsen yana fitowa guda bakwai nan da ya jefi shaidan. Sai Allah ya ce to saboda wannan jifan mu tafi da shi aljanna kawai. Shi jifan shaidan ne ba shi aljanna. Ga shi nan a littafi, in baka gani baka ce ubalai kai ƙarya.
Na'am.
In ka buɗa ka gani ka ce to na ga wajen. Na sauka.
Ƙara lafiya.
To malam, saboda Allah mutane, annabi ya faɗi magana ku rinka abu da sauransu.
La ilaha illallah.
Shi ne fa Annabi Ibrahim ya je da annabi Ismail nan Mina da kaje ana cewa Mina. Ba nan ne ake zuwa a yanka ba ne? To nan ya je ya zaunar da ɗan nasa wa annabi Ismail. Sai ya ce baba, ya ce na'am. A wata ruwaya ya ɗaura hannunsa haka. Wata ruwaya ce baba ɗaure hannu, ce saboda me? Ya ce saboda kar ka yanka ni in ji zafi in buge ka kuma in wa Allah laifina da ki babana. Ka ji fa yaya masu biyayya.
Gaskiya ne.
To yaya ku ji fa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah wallahi yanzu baban ka ce zo in yanka ka ga ba baba.
Ƙara lafiya.
Kaga da yake annabi ne dan annabi.
Na'am.
Ka ji fa abin da ya faɗa fa. To ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Guduwa ma za ka daga gidan.
Gaskiya ne.
Amma kaga shi sai ya ce baba ɗan ɗaura hannuna kar ka je yankan in ji zafin wuƙa in ɗan buge ka.
Na'am.
Kuma Allah ya kama na ɗauki babana.
La ilaha illallah.
Dan Allah ka ci. Sai ya kama hannun ta baya ɗaure. Sai ya ce baba ɗaure ni ta gaba. Saboda me ya ce ɗaure ta gaba? Sai ya ɗaure ta gaba haka. Shi yasa ga dabbobi ana ɗaure su ta gaba. Da an ɗaure ta ba to ta ba za a ɗaure. Amma ka ɗaure ta gaba sai kenan ake ɗaurewa ta gaba. Ka san komai shi na addini a tsare yake. Duk abin da kaga an zo an yi akwai abin da Allah ya hikima a kansa. Ya ɗaure shi ta gaba. Ya ɗau wuƙar. Hanjara. Sunan wuƙas.
Na'am.
Ƙara abun faɗa.
Yi wasa ta.
La ilaha illallah.
Ya ɗaga wuyan ɗan. Idadira, idadira annabi Isma'il wuƙa sai ta ƙi ci.
La ilaha illallah.
Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim ce ke yaya za ki hana nan bi umarnin Allah? Na yanka ki, na yanka kin kiyan kuwa. Iwasa ida ki dutse sai ta dara dutsen gida biyu. Tafkeken dutse ta fasa shi ta yanka dutsen gida biyu.
Saboda kai.
Saboda kaifi. Sai ji an ce sai wukar ya ɗauko ta izo wuyan ɗan sai ta ce ya halili fa an ɗaƙa Allahu lisana, Allah izantar da bakin wukar ta ƙarfe ce ta yi magana.
La ilaha illallah.
Ta ce halili ka ce in yanka, jalili ya ce kan in yanka. Shin kai zan bi ko shi? Ba shi dawo ba? Sai ya ce shi za ki bi. Sai ya ji an taɓa shi a baya aka ce ga wuƙa nan da ita aka ce za ka yanka, waccan wuƙar ba ta yankansa ba ce.
La ilaha illallah.
Haɓa mala. To ina kai ina musu ma ka fito kana cewa wai ba a ce kaza ai ce maka.
Allah ya yarda.
Babu.
A rinka ganin ma ɓarakarka an ga abin tuntuni kai yanzu ka zo kawai dan a ce ka faɗa.
Wallahi ba.
Ka rinka musu da maganar manzo Allah.
Na'am.
Kawai ɗauko wannan wuƙar da ya ɗauko wuƙar sai ya kara ta a wuyan Annabi Ismail. Yace bismillahi rabbana taqabbal minna. Yanzu lai ba haka ake ba? Kenan su abin da zaka ba wani abu zaka faɗa ba. Bismillahi rabbana taqabbal minna. Na fara da sunan Allah, Allah karɓa a gare mu shikenan. Illa niyya kai zaka yi da wani da wani layar duka tarkata su a ranka ka sani.
La ilaha lafiya.
Ba ka san wani da ya zo zai yankan layyan ma ni ya rinka Sai zai tattaro sunan wasu mutane, wai su biyar za su yi layyas. Eh, sai kama sunayensu. Bismillahi dan maka, bismillahi malaman, bismillahi Aliyu, bismillahi Abba, bismillahi mai Sabiru. Ya kama sunan mutane kawai sai iyanka.
An ka tafi.
To yanzu wannan ai ta'adi ne.
Allah ya ƙara abun faɗa.
Dai baka sani baka yi shirka da Allah. Bismillahi rabbana taqabbal minna. Shikenan. In yanka za ka yi na gida a ci daɗi, bismillah ka yanka, shikenan.
La ilaha illallah.
An ka tafi.
To me za ka ce? Wannan sunan na Allah shi za ka faɗa kawai, bismillah. Ba ma sai ka ƙara sauran ba. Bismillah iya nan. Ka yanka rago ko ka yanka sa ko ka soke raƙumi da bismillah.
Mun gode shi.
Ta yi, to yanzu ilimi yawa.
Gaskiya ne.
An fito da karatu fili ƙarara, kuma na taɓa gaya muku. Kai yanzu musulmi ka zo za ka yanka, yaro ko yau aka haife in zai iya yanka an ce yanka.
Na'am.
Mace in za ta iya yanka ta yanka. Kawai ita mace zan kar ta yanka ya ta yi ce "Oh." Ta saki ta gudu. A zuwa ya ɓarna, ka san mace ita rauni ne da ita.
Gaskiya ne.
Amma yaro ƙarami zai yanka, mace za ta yanka.
La ilaha.
Ka gani? Ko manta kai ka yanka baka ce bismillah ba, sunanka nan mumini ya isa wa yanka.
La ilaha illallah.
Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
Haka malaman fiqh ma, mai Izziya ma kai ce, mai Izziya nan, mai Izziya kusa ma.
Na'am. Saka da
To ba malami ba ne? A jami'a ta Azhar ya gabatar da littafinsa, ko ba sa hannu sun ce ɗin nan kuskure ba ne.
Malami.
Kai ne yanzu in ka ce kuskure, waye kai? Ya je jami'a ta ƙarshen duniya ta wannan zamanin.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Ya yi littafinsa ya kai talibi sun samu hannu ta yi. To kai yanzu in ka zo kai yanzu alagama ta mala, ka zo ka ce ba te ba, waye kai? Kullum mutum a rinka kula da na gabansa. Mutum ya fi kai afika. Kan ka zo ya yi ƙoƙari, yau addini ƙoƙari. Ina kai ina su kansa.
Na'am.
Wallahi ni har yanzu ban ga mutumin da na fi ba.
Allah ya
Allah wallahi, Allah gani nake kowa fi ni.
Ya taya
Allah ya ƙara abun faɗa.
Ni haka zuciyata wallahi take bani.
La ilaha illallah.
Wai ga mutum ya zo yana cewa wai suwa ne.
Allah ya yarda.
Na ji mutum yana faɗa sai in ta mamaki.
Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim yana faɗa ka sha sai ji jini ya bayan hannunsa. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ji an taɓa shi sai ga annabi Isma'ila a baya.
La ilaha illallah.
Ya kalli gaba sai ya kalli rago.
La ilaha illallah.
Ragon shekararsa 4,000 na kiwo a farfajiyar dausayin aljanna.
Hayya.
Da ita Allah ya turo aka fanshi annabi Isma'il. To ka gani, to duk irin wannan abubuwa ne da idan nasi ya zo ba a ce kai ka rinka karambani a ciki ba.
Gaskiya ne.
In ban san abu sai in shiru. Shikenan wallahi.
Na'am.
Da ba ka nake in ban ga abu shiru nake da bakina.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shi yasa to ƴan uwa kamar inda na faɗa. Ana magana akan sallah. Annabi ya ce as-salatu imaduddini.
Na'am.
Man aqamaha faqad aqama ad-dina.
Gaskiya ne.
Wa man tarakaha faqad taraka ad-dina ala nafsihi ko faqad hadama ad-dina ala nafsihi.
Na'am.
An ka bar sallah ba kai kaɗai ba kai ka cuci kanka ba.
Gaskiya ne wallahi.
Sadda mala'iku za su damƙe ka a saka a wuta wai sani.
Na'am.
Shi yasa ƴan uwa ba wani abu da mutum zai a duniya yi daidai da sallah. Dan ana cewa za a karanta wani abu an tambaye ni. To ba wani abu a duniya da za a karanta shi ya ɗauke ma nauyin sallah, babu shi.
Na'am.
Na yadda dai sallah ma ta faɗa kanka kakai. Na ga nasin a cikin Muwaɗɗa Maliku.
La ilaha
Na sha faɗarsa. Idan mutum ya suma bai da lafiya, ya suma misalin ƙarfe 11 bai farka ba har zuwa azuhur bai farka ba, la'asar bai farka ba, magariba bai farka ba, isha bai farka ba, sai da safe sai hankalin sai da jikinsa. Idan da safen rana ta fito to ba sallan ma da zai rama duk gaba ɗaya. Duk ta faɗa kansa kuma Allah ce a rubuta mu muka riƙe ransa.
La ilaha illallah.
Da mun so da mun dawo da shi a lokacin da zai sallarsa.
Gaskiya ne.
Maganarsa ta ƙare. Na gani cikin Muwaɗɗa Maliku.
La sai aka bincike.
Imamu na Malik hujjatun alallahi.
Gaskiya ne.
Hujja ne a gun Allah ka riƙe shi.
Hayya.
Malamin duniya ne. Ba ka ba ne?
Na'am.
Shi sa ni dama da na gani zan ce a littafi kaza je ka duba.
Shi kenan.
Amma rigima za ku yi da shi.
Ga karatu ga hujja.
To ai gaskiya ne ai.
Allah ya ƙara lafiya.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Amma ba wani abu da za a karanta wallahi tallahi ɗauke ma sallah.
Na'am.
Ba abin da za a karanta ɗauke ma azumi.
Na'am.
Ba abin da za a karanta ya ɗauke ma haji.
Na'am.
Duk sai in lalurori ya kawo kuma lalurorin kowa ya san su. Akwai lalurar da za ta zo a ce ba sai ka yi ba. Haka ne? Yanzu kamar azumi ai lalura za ta iya zuwa. Ko a ce ka ci abinci ka rama. Wani gun kuma a ce ka ci abinci ba sai ka rama ka ciyar. Duk ba an gani ba. Yanzu misali tsoho ɗan shekara 80 Ko ɗan shekara 70 ya ragwargwaje, wallahi ba zai iya azumi ba.
Allah ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Ɗansa ko ɗan uwansa ko maƙocinsa ko abokinsa ko amininsa kullum ya rinka ciyar da mutum ɗaya kamar ya azumin ne. Ba shi kenan magana ta ƙare ba. Kaga wannan lalura ce ta zo, amma kai matashi yaya?
Allah ƙara
Ƙara lafiya.
Zai yi kana matashi ka ce kai ga wata lalura. Haka ne ko ba ka ba ne? Ko kana da cuta kamar wannan abar da take kwalsa da ta zo ta shigo yanzu. Ka gane ta taho mutum ya zo ya rinka suma ana sa ruwa ina surutai ma ana cewa wani abu aka yi masa. To kaga yanzu wannan in ya zama minti awa ɗaya ba zai ba sai ya ɗan ci abinci, kaga lalura ta zo. Zai warke? Eh, to a bari ya warke a tara ma azumin sa. In ba zai warke ba a haka zai mutu, to sai ya rinka ciyarwa da an yi azumi ci da mutum ɗaya ba shikenan ba.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan matar da take da tsohon ciki, cikinta ya girma, in bata ci abinci ba wannan ɗan zai samu matsala, aka ce ta ci bayan azumi ta rama ko ta ci ta ciyar ba za ta rama ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko matar ta yi sabon haihuwa, sabon haihuwa kawai sai ta yi a cikin watan Ramadan. In ba ta shayar da ɗan ba mamanta ba zai kawo ruwa ba, sai aka ce ta ci abinci ta ciyar ba za ta rama azumin ba.
La ilaha. La ilaha.
Na'am.
Kaga wannan hujja ce ta zo.
Alhamdulillah.
Ka ci mijin da ya ce to ke zan rinka ciyar miki
Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
ki canja biyayya. To ke aka wajabtawa, amma tun da ni ne mijinki ni zan ɗauki nan kullum in ci da mutum ɗaya.
Gaskiya ne.
Ya ci ya ƙoshi ya dam. Zai ta yi ka tafi.
Lafiya.
Ke kuma kin yi kafara, kin ba da abin nan ɗin azumin ki. Kaga shi kenan. Komai a rubuce ki a tsare, amma kawai shi kenan da lafiyarta da ko kawai sai ta ce za ta ci azumi. Ai ba zai ba. Duk waɗannan an kawo laluran da za su janyo mutum ya abu. Ai ba a ce ba lalura ba.
Gaskiya ne.
An gane? To duk waɗannan Annabi Muhammad shi ya ba da dokokin, ya ba da tsare-tsaren, ba ƙur'ani ne isa tsare-tsaren ba.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Na'am.
Ba zakatul fidiri, to annabi ne farlanta ta.
Ana yi.
Alhamdulillah.
Ce Allah ya faranta muku zakka, ni ma ga farilla.
Sallallahu alaihi manzon Allah.
Ice ni annabi na farlanta muku.
Na'am.
Ku yi zakatul fidiri, ba ƙur'ani ne ya farlanta ma ita ba. Ka ce ba za ka yi ba?
Ina.
Ba a yin ta wai.
Ana yi.
To ka ce ba za ka yi ba saboda annabi ne faɗa. Ai ana cewa an zurfafa a kansa, ni ban ga wani zurfi ba. In zurfi ne to doka ce fa, kai ya zo da Allah, ya zo da Ƙur'ani, ya zo da dokar Allah, ya zo da abin da Allah yake so, kai ma abin da ka sani.
Gaskiya ne.
Kuma ya zo yana gaya ma kana in ana faɗar darajar da Allah ba kana to ai zurfafa, to me zurfi? To me ma aka wallahi azimu ba a faɗi komai akan annabi ba.
Gaskiya ne.
Ƙara abun faɗa.
La ilaha.
Wai sai faɗa annabi?
Na'am.
Ai sai an je gun Allah a nan za ka san annabi. Amma nan duk da ake duru-duru, har ma ake ganin kaza kaza da sauransu.
Hauka tafi.
To wannan matsayin waye bai manzan Allah?
Sallallahu.
Allah ne ya bashi. To mu al'ummarsa ba za mu ji daɗi ba, ba za mu yi murna ba, ba za mu riƙe annabi ba, ba za mu girmama shi ba, ba za mu ga darajarsa ba, ba za mu ga ɗaukakarsa ba, ba za mu ji kunyarsa ba.
Dole.
Dole dole mu kai in baka su gano wannan ba to ka je mu mun gano.
Ƙara lafiya.
Allah mun gano Allah da kansa girmama annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da kansa jin nauyin annabi yake.
Sallallahu alaihi
Allah da kansa jin kunyar annabi yake.
Sallallahu
Allah da kansa kyauta arin gizo yake wa annabi Muhammad.
alaihi
To kuma kai ba za ka lallaba ka dan yafaci wani abun ba.
Ya Rasulullah.
Gaskiya ne.
Sai ka koma gu ɗaya kana hasada. Annabi ka rasa ba abin da za ka hasada sai annabi. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka raba mu tuntuɓe.
Amin.
Shi yasa duk wanda Allah ya bashi abu kawai kai mai kai ka sallama.
Gaskiya ne.
Ba ruwanka.
Gaskiya ne.
Allah ne yake bayarwa. Na sha gaya muku. Ko ba haka ba, ko kafiri Allah ya ba ruwanka da shi.
Gaskiya ne.
Allah ne ya bashi, kai ma je kai baka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, in ka ci wannan abun za ka ja da shi to da Allah za ku yi.
Gaskiya ne.
Kuma karo da Allah ba kyau.
Ba kyau.
In ya kama ka ba za ka ƙwace ba. Inna baɗasha rabbika kamun Allah mai tsanin ba a kwacewa.
Da shadidi.
La ilaha
Ƙara abun faɗa.
Allah ya samu dace.
Amin.
To ƴan uwa, kamar inda na faɗa mu datse iyana. Za mu shiga abu na ƙarshe shine zaman tahiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Zaman tahiya Ƙur'ani ya ce fa'iza faragata wa ila rabbika fargabu.
Wanda
La ilaha illallah.
Allah ya gaya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka haɗa sallarka to ka zauna a nan kai kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka, Allahn da bai da babu komai ina da shi, dan a nuna mana mu Ai shi annabi me ba a bashi ba?
Babu wallahi.
To ai komai an bashi. Me ba a bashi ba? Duniya tasa, lahira tasa.
Shikenan.
Annaba nasa, manzanni nasa, mala'iku nasa, manzannin mala'iku nasa, mutane al'umma duka nasa, alƙiyama tasa, hisabi nasa, siradi nasa, aljanna tasa, Allahu nasa.
Na'am. La ilaha illallah.
To me yake nema? Amma dan Allah i nuna mana ya zami addu'ar in mun gama sallah. To ba a yi wa jagora ishara, shi kuma isanar da mu.
La ilaha illallah.
Ba haka ba ne karatun? Ai a sallan ne aka ce in ya haɗa, sai aka ce to ita wannan zaman tahiyar ai annabi ne nuna.
Na'am.
Ba inda Qur'ani ya ce ga inda za a yi zaman, annabi ne ya ce ga inda za a yi zaman tahiyar. Har na gaya muku, ya ce in mutum ya zo zai zaman tahiya, an taƙa ƙuda alawar kikal aisari, ka zauna akan tsagin duwawanka, shine warki.
Gaskiya ne. Na'am.
An gane?
Na'am.
Aisar na hagu.
Na'am.
An gane? Watan subul yumna, ka kafa dama.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ko kuma watan subar julukal yumna, ka kafa yan yatsun kafarka na dama a ƙasa haka, ka kafa wayannan haka.
Na'am.
Ba haka ake ba, a kafa su wannan kuma ka tankwashe shi.
Na'am. Na'am.
To idan sallah ta zo ta ƙarshe, Annabi Muhammad yana shimfiɗa wannan ƙafar tasa a ƙasa, wannan kuma sai miƙar da ita a ƙasa, ya kafa ‘yan yatsun.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To da sahabi ya zo haka, ya san annabi ya gama sallah.
La ilaha illallah.
Na gaya muku, ba a cakuɗawa gaba ɗaya.
Hayya. Gaskiya. Na'am.
Inda annabi ya tsara, ka yi ƙoƙari ka kamanto yanayinsa. Ba za ka yi inda ba, amma kamanta.
Gaskiya ne.
Kaga ɗaya kenan a zaman kenan.
Na'am. Na'am.
Na biyu, an ta tashahuda, kai tahiya, an gane?
Na'am.
Ma'a salata ala nabiyyi,
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
tare da salatin Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na gaya muku Imamu na Shafi'i ya ce duk wanda ya tahiya ta ƙarshe bai salatin annabi ba, in ya sallama sallarsa ba ta ba, tashi isa ke sallah.
Kawai.
Dan Allah ka ji maganan nan.
Na'am.
Na gaya muku Imamu na Shafi'i hadisi dubu so dubu ya haddace.
La ilaha
Ya haddace hadisi dubu so dubu nawa kenan?
Na'am. Miliyan.
Miliyan kenan.
Na'am. Miliyan.
Tana kansa.
La ilaha illallah.
Tana kansa.
Hayya. Miliyan ɗaya.
Hadisi dubu dubu ya haddace a kansa.
Na'am.
Dan Allah ji wani karatu.
La ilaha illallah.
Imamu na Malik hadisi 100,000 ya haddace tare da Shafi'iyu almajirin Imamu na Malik ne.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To an gane?
Na'am.
Na uku, an tusallima, kai sallama ma aniyatul khuruj min salat, tare da niyyar na fita daga cikin sallah, na gama, zan iya magana, zan iya tashi, zan iya komai.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane ai?
Na'am.
To ƴan uwa, salatin Annabi Muhammad shine maganaɗisu, shine jagora.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Na karɓa duk ibadar da za ka yi wa Allah. Ba wata ibada ta Allah wacce Allah ya ce a yi ta wacce ta bi salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Shi sa duk abin da za a motsa wa Allah sai ya sa Annabi Muhammad a ciki.
Dole.
Dan wai ka san shi annabin nan, in baka sani ba, shine ginshikin addini na Allahu.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ka san ko an ce ginshiki, in ba shi abu ya lalace.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Da nan da nan da nan da nan huɗu kenan, sai su ɗau sama.
Na'am. Na'am. Gaskiya Za su ɗauka.
Ko ba su ɗauke ta ba? In ka tura nan ka tura nan, za su ɗau sama.
Na'am.
To in kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai haji, ba Annabi Muhammad, to ba nan ba nan, nan da nan za su tsaya.
Ina.
To haka addinin kai yake.
La ilaha illallah.
Shi sa shi annabi shi ginshiki ne, dole sai da shi za a yi tafiya.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To ƴan uwa, wannan salatin na Annabi Muhammad, tsaya ka ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salatin nan kala kala ne.
Ka tafi.
In ka ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ko ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Halli shayi. Na'am. Gaskiya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin Wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid.
Amin. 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 Majid. Ka bincike.
To salatin kala kala ne, yafi kala 100.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane? Tayyan nan kala kala ce. Wannan ita malaman fiƙihu saboda sun ga tatatu sai suke amfani da ita. An gane? Allah ya samu dace. To ƴan uwa, salatin annabi an raba shi waje-waje. Mu ɗauki guda ɗaya. Salatin Annabi Muhammad garkuwa ne, ginshiƙi ne, mai girma ne, mai martaba ne, mai daraja ne, kuma jari ne a duniya, jari ne a wajen mutuwa, jari ne a kwanciyar kabari, jari ne a ran alkiyama, jari ne a gaban Allah, jari ne a gaban manzanni, jari ne a gaban annabawa, jari ne a gaban mala'iku, jari ne a gaban manzannin mala'iku, jari ne a gaban Annabi Muhammad.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kar ka yadda ka je gaban Allah ran alkiyama ga manzan Allah ya ce albakilu kullu bakilin, marowaci wanne fi koro a duniya, man zikirtu inda hu falam yusalli alayya.
Gaskiya ne.
Wanda ya ji an ce Annabi Muhammadu sai ya ke masau bai mun salati ba, ya fi koro a gun Allah ran alkiyama.
Sallallahu alaihi
To kai dan uwa, an ce kai marowaci ne, a ce kai rowa sai annabi za ka yi wa, kuma kanka kai wannan rowas.
Na. Gaskiya ne.
An gane? Idan mutum ya yi salatin annabi, kuma salatin nan na sha gaya muku, akwai salati Ibrahimiyya,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya,
akwai salatul fatihi, akwai salatin sabiqi, akwai salatin tunajjina, akwai salatin nariya.
biyu, uku, huɗu, biyar,
An gane? Akwai gauran salati, akwai salatin Sayyidi Ali, akwai salatai cubarkatai.
shida, bakwai,
In ka ɗau Sa'adatud Daraini, sunan littafi ne, Sa'adatud Darin, arzikin duniya da lahira, menene? Salatin Annabi Muhammad, ai ba sama da shi. An gane? To wannan salati duk wanda ka ɗauka kai yayi, amma a cikin sallah an fi kula da salati Ibrahimiyya. An gane? Kuma kamar inda na faɗa ran nan, in goshinka yana ƙasa gaban Allah, in ka ce subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Addu'a ne. Yanda ka faɗi waccan addu'ar ba Qur'ani take ba, subhanaka rabbi. Haka an kai salatin Annabi Muhammadu, shi ma salati Ibrahim a Qur'ani yake? Fito mun da shi.
Ƙara lafiya.
Shi nake gaya muku, in mutum ya ce ma ai sai salati kai, ka ce a tsaya da Allah, tsaya, tsaya.
Ƙara lafiya.
Ba ya gaya ma?
Yawwa.
Ai na ka gan shi?
Yawwa.
Tambayar ka za a yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba tambayar ka za a yi ba.
Gaskiya ne.
To kullum abin da ake so mutum ya gane, irin ka fahimtar wani abu.
Gaskiya ne.
Shi annabi Allah ya sake shi, kowa iso shi, kowa ya ƙaunace shi, kowa yi masa salati, mai rabo ma shi yake salati.
Gaskiya ne.
Billahi yanzu zan gaya ma yan salatan.
Na'am.
Idan na fara gaya ma sai ka nemi ka aje koma ka koma salatin Annabi Muhammad.
Ƙara lafiya.
Wallahi.
Gaskiya ne shi. Na yarda.
To lokaci yayi, subhanallahi. To ƴan uwa, gobe idan mun zo, in Allah ya kai mu, to da mun ɗan taɓa kaɗan sai mu koma salatin Annabi Muhammad.
Kai lokaci. Allah ya kai mu lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ka juma wane ne annabi, wane ne salatin annabi.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
Shi Allahn da ice ai wa Annabi Muhammadu salati, ya ike salatin shi Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
In kai bawa ya ce ka yi, in ka yi Allahn ya yi, to shi Allahn ya ike salatin?
La ilaha illallah.
Kuma ya salatin yake a nan duniya, ya salatin yake ceto a nan duniya, ya salatin yake a ran alkiyama, ya salatin yake fitowa a jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Na rantse da Allah duk kai sai dai gobe.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, Tunda lokaci yayi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammadu. In ka bar mu da ita ba rintsin, ba rikici, ba taɓarɓarewa. Kana da annabi? Ina kai ina rikici? Ai babu. Saboda haka ƴan uwa mai salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتوا الحمد لله.